Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni ce dai taku a koda yaushe Maryama. Muna nan ne a cikin labarinmu mai suna Surikata. Mun tsaya ne a shiri da ya gabata inda muka ji cewa Surayya ta sanarwa da iyaye, 'yan uwa, ƙawaye, abokan arziki cewa ga unguwar da za ta zauna, cewa unguwar Ɗorayi. Har ma a duk lokacin da sahibar ta Masa'uda ta ji cewa an ambaci sunan Ɗorayi, sai ta ce wa sahibar ta Surayya, ga unguwar taku fa. Nan fa Surayya za ta ce, ƙwarai kuwa, unguwar Ɗorayi nan za na zauna. A nan ne muka tsaya, yanzu kam za mu ci gaba a wannan shirin namu. Bayan mun gama FCE, aka tsayar da ranar bikinmu sati 3 mai zuwa. Don haka iyayena suka shiga shirye-shirye gadan-gadan. Mamanki da ummana kuwa kusan kullum suna hanyar kasuwa, siyo wannan, siyo wancan. Ni kaina da ke kullum a cikin tsare-tsaren yadda biki zai kasance muke. Don ni kin san ba abin da na fi so na gyara idan na yi aure irin kicin. Kin san kullum ba ni da aiki sai gaya miki yadda zan tsara kicin ɗina. Don ko a kasuwa muka shiga da ke zummar siyo wani abu, to sai na san abin da na siya na cikin kicin. Kin tuna agogon bango na guda biyu na siya da zan saka a kicin ɗina, da na bango da na kan durowar kicin. Don haka ke ma kika dinga taya ni duk inda kika ga wani abin sha'awa da in an saka a cikin kicin zai ƙawatar sai kin sayo mun, sai dai na ganki da shi. Daman ɗakin mamanki ne nan gun ajiyar mu, a nan muka tattara kayan mu. Saura kwana 7 bikinmu, saura kwana 7 kamu. Hisham ya kawo min kas da zan raba wa ƙawayena. A jikin kamu da wuni a gidanmu ya sa, kai amarya kuma Ɗorayi. Don haka muka shiga rabon kas ni da ke. Ban ji ban gani. Kullum ba mu da hutu saboda yawon raba wa ƙawayenmu kati waɗanda muka gama yin secondary da su da FCE. Don wataran idan mun fita rabon kat tun ƙarfe 10 na safe sai bayan magariba muke dawowa. Ranar bayan mun dawo sai muka shiga gidanku, nan muka sami ummana suna hira da mamanki tare da fiddo da wasu tangarayen roses daga kwalinsu suna dubawa. Bayan mun yi musu sannu da hutawa, muka zube ƙasa muna hutawa ne. Ummana ta kalle mu ta cewa mamanki, kalle su duk sun wani rame saboda rashin hutu. Ta kuma kallon mu ta ce, ni na rasa gane wannan irin shaƙuwa haka. Masa'udar ma har ta so tafi wannan yarinyar ramewa, kamar ita ma fargabar auren take. Mamanki ce ta ce, ke ko Umman Nasir ba dole ta rame ba, rabuwa da ɗan uwa lafiya an ce miki lafiya ne? Kullum su faɗi tare su tashi tare, amma lokaci guda aure ya raba su. Ni wallahi ba dan ta nace sai Hamid ba, da sai ta fidda wani cikin samarinta a yi musu auren tare, kowa ya huta. To ta ce wai sai shi, sai shi, sai shi, kuma ya kankane ya kawo kuɗin zance ya ajiye ya tafi ƙasar waje karatu. Ni dai wallahi hakan bai kwanta min ba. Komai Maman Nafisa tunda ta fi son sa, gwanda a ƙyale ta, sai kiga kamar yau zai gama karatu ya dawo a yi bikin, in ji ummana. Muna jin su suna ta hirar su tare da duba tangarayensu. Mu kuwa mun yi ɗaiɗai a kwance don gajiya. Ranar kamu gidanmu ya cika tab da dangin ummana, 'yan Ƙaraye, ga 'yan uwan abbana ma sun zo, su Inna Rabi da Inna Safiya da Inna Zainabu ma ranar suka zo. Ba za su koma gidajensu ba sai an gama biki. Antu Sadiya ma ranar Habib ya kawo ta, sai an gama biki zai zo ya ɗauke ta. Wane ne Hisham? Wane ne Hisham? To, ni kaina zan so in san wane ne wannan Hisham ɗin da wannan sahiba za ta aura, ma'ana Surayya. Gwale layin Police Station, nan ne gidan marigayi Malam Hashimu wanda ya yi shekara 1 da rasuwa. Marigayi Malam Hashimu mutum ne Kamilin dattijon kirki, nutsatstse, mai hangen nesa da sanin ya kamata. Yana da matan aure biyu, uwar gidansa wadda aka yi musu lalle tare da ita, ita ce Tasidi, wadda ake kira da Babar Yara, sai amaryarsa Tabawa wadda ake kiranta da Baba. Shekarar Tasidi da Malam Hashimu 8 da aure, amma bata taɓa haihuwa ba. Daga baya ne Tasidin ta ba wa Malam shawara ya ƙara aure, ganin ya damu da son haihuwa. Da Malam ya ƙi yarda, amma Tasidi ta dame shi da lallai sai ya ƙara auren, don tana ganin in aka yi sa'a matar da Malam zai auro za ta iya haihuwa. Lokacin da Tasidi ta shiga shekara 9 da auren Malam Hashimu ne ya yarda da maganarta ya ƙara aure. Tani ya auro a budurwarta. Tani kyakkyawar mace ce, doguwa, mai hanci da ido, don haka gidan Malam ya cika da kyawawan mata, domin ita ma Tasidi ba baya ba ce wajen kyau, don Bafulatana ce usul, asalin iyayenta Fulanin Gezawa ne. Wata 4 bayan auren Tani, cikin wata biyu ya bayyana a jikinta, don haka murna a wannan gida ba a cewa komai. Ita kuwa Tasidi ta fi kowa murna da nuna kulawarta ga Tani. Tun daga wannan lokaci Tani ta canza salo na rashin mutunci a gidan. Baramma ga Tasidi ta maida gashin ta maida ita kamar ba komai ba, don abin faɗa da ba na faɗa ba sai ta maida shi faɗa, har da ma goron haihuwa. Sau da yawa Tasidi kan shiga ɗaki ta yi kuka ta share hawayenta, amma ko da wasa ba ta taɓa gaya wa Malam Hashimu ba. Haka ta ci gaba da haƙuri tare da ƙunsar baƙin cikin Tani. Misalin ƙarfe 1 na dare, Tani ta fara naƙuda. A lokacin Malam Hashimu a ɗakin Tasidi yake. Ihunta ne ya farkar da su daga bacci. Suka fito gaba ɗaya a guje zuwa ɗakin Tani. Duk da Tasidi ba sanin kan haihuwa ta yi ba, ta tsaya kawai ta riƙe Tani. Tani kuwa sai ihu da ihu da ihu da ihu da ihu take yi. Shi ko malam yana tsakar gida yana yi wa Tani rubutu. Tana ta faman ihu da zillo. Tasidi na riƙe ta. Duk ta bibbige Tasidi, ta jijji mata rauni, amma Tasidi duk bata kula ba. Har malam ya gama rubutu ya miƙo wa Tasidi ta ba wa Tani, tana sha kuwa ta haihu. Ai kuwa Tasidi ba ta yi wata wata ba, ta samu kayan aiki ta gyara gidan, ta gange jaririn, ta yi masa wanka sal, ta taimaka mata wajen ta yi wanka. Washe gari har ma suka samu lokacin da za su koma bacci kamar ba a yi komai a gidan ba. Washe garin gidan aka tashi tsaf kamar ba a yi haihuwa a gidan ba. Komai a gyare. Haka 'yan uwa da abokan arziki suka ci gaba da zuwa murnar ƙaruwar da aka samu a wannan gida. Tunda Tani ta haihu, Tasidi bata samu zama ba, bata samu zaman hutu ba, don bata da aiki sai hidimar mai jego da jariri har aka yi suna. Ranar suna aka raɗa wa yaron suna Shu'aibu. Aka taƙaice ba a saka shekara 7 ba. A taƙaice dai a shekara 7 Tani ta haifi 'ya'ya 5 a gidan Malam Hashimu. Duk kuma haihuwar da Tani za ta yi, Tasidi ce ke mata hidimar komai har izuwa ranta. Ita ce komai da komai, karɓar haihuwa, rainon yara, don ko da yaushe yara suna hannunta. Don ko da yaushe yara suna hannunta. Idan ba sa goye to suna hannunta tana rainonsu. In ko ta kaga ta miƙa wa Tasidi ɗan a hannunta, to cewa abinci za ta bashi. Har sunan Tasidi ya koma Baba. Sauran dangi da maƙwabta kuwa kowa ya koma kiranta da Babar Yara. Tun daga lokacin sunan Tasidi ya ɓata ya koma Babar Yara. Duk wannan hidima da Babar Yara ke wa Tani ba ta gani. Da wuya rana ta fito ta faɗi Tani ba ta zazzagawa Babar Yara zagi da cin mutunci ba, da gorin haihuwa da take mata akai-akai. Akwai wata ran da Malam zai shigo gidan ya ji Tani tana zazzagawa Babar Yara zagi har da gori, tana cewa ba ni ba ɗana daga yau har Ba ita ba ɗanta daga yau, karki kuma taɓa min 'ya'ya. In kin yi zuciya ki haifo naki, banza mara zuciya. Tani ta ji an kwashe ta da mari tare da faɗin, Allah wadaranki Tani, duk wannan hidima da Tasiri ke miki sakamakon da zaki mata kenan, ko kin manta ne ke ma ba ke kika bawa kanki ba. Buɗar bakin Tani sai cewa ta yi malam, sai cewa malam ta yi, ni dai ka gaya mata kar ta kuma taɓa min 'ya'ya, in ta yi zuciya ta haifo nata. Jin ɗacin wannan kalma ne na jin ɗacin wannan kalma na Tani ne ya sa malam ya mata saki ɗaya take a gun, ya ce kuma bai yarda ta tafi da ɗa ko ɗaya ba, ta zube masa 'ya'yansa. Har ta goyon ya ƙwace ya miƙa wa babar yara, ya ce kuma ba zai bar gurin ba sai ta fice masa daga gida. Ni ma kam dai ban ga laifin malam ba, don gori ba shi da daɗi. Me dan abun gori? Ita ma fa ba ita ta ba wa kanta ba, kuma ita kanta ba ita ta hana kanta ba. To me abun gori a ciki? Ban san me yasa mutane wasu abubuwan suke damun mu ba, amma kuma menene za mu ji cewa za ta dawo gidan ko ba za ta dawo gidan ba. Za mu ji kuma ya cewa Tani za ta kasance, ya kuma cewa babar yara ya za ta kasance. Ni ce ta ku a ko da yaushe Maryam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.